Ki taimaka min. Don wallahi ba na fatan a ce a kowace rana da za ta zo a ce son Ilham da ƙaunarta ya fita daga cikin zuciyata.
Kada ka damu, zan bincika maka.
Zuciya na bugawa, zuciya ko ina na.
Tun jiya ina kiran Bestie, amma bai ɗaga min waya ba. Ko lafiya?
Allah ya sa ba wata bestin ya canza ba, don wannan kaɗan ne daga cikin aikin bestie.
Kin ga ƙawata, da zan baki shawara ki da kin daina ɓata lokacinki akan wani bestie. Saboda ina da nawa bestin, ashe yana da wata bestin ban sani ba, duk sirrika na ba wanda bai sani ba. Idan ya tashi ashe kwashewa yake gaya mata.
Aini tun da na ga an kama bestie sun fi guda 10 sun je kwartanci, na shafa wa kaina ruwa da maganar wani bestie. Kin ganni nan? Babu ruwana da maganar wani bestie. Bestie ko annoba.
Annoba ta gaske, domin za ki faɗa ma bestinki sirrin da baki faɗa mijinki ba ko saurayinki. Ke, akwai matar da na sani ta yi aure amma bestinta yana zuwa.
To bari ki ji, bestie ma zai iya raba ki da masoyinki na haƙiƙa, kuma idan kika yi wasa shi ba zai aure ki ba. Idan kika yi sake ba zai bar ki ki aure ba, kuma wallahi shi ba zai taɓa auren ki ba.
Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado na bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole in duhu ya rufe da a sanya fitila.
Fito da motar nan.
Wai menene yake faruwa?
Fito mana!
Wai menene yake faruwa? Ka gaya min mana.
Munafuka azzalima wacce bata san halacci ba. Na haɗu da ke a lokacin da kowa ya juya miki baya. Amma ni na amshe ki. Saboda ke na rabu da kowa nawa, saboda kawai ina so na ga rayuwarki ta gyaru. Amma saboda rashin mutunci shine kika ci gaba da bin maza?
Wayyo Allah, na shiga uku. Don Allah Awwal, kar ka yanke min hukunci akan abin da ban san shi ba. Zaka zalunci rayuwata.
Ba zan ƙara amincewa da ke ba. A wancan lokacin haka kika cika da daɗin baki. Saboda tsananin soyayyar da nake miki, ba na son na ga kukanki. Amma a yanzu ko kukan jini zaki, ba zan amince da ke ba.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shiri, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shiri. Duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.